Haka mai suna Ahmad yana da daraja a wajen musulmi, ina da daraja a wajen musulunci, a cikin addinin musulunci. Amma bakin da wannan mai suna Ahmad din ibijirewa Allah, to ya fi kowa zama abin Allah wadai. Saboda haka wannan shine abin da ya wajaba a ce an faɗa akan abin da ya shafi wanda yake da suna Ahmad, wanda mu a yaddanmu da gamsuwarmu ya ci amanar musulmi, ya ci amanar addinin musulunci. Muna kuma roƙon Allah da ya gaggauta nuna masa mummunan sakamakon haka. Saboda haka wannan shine ka'idar musulunci. Allah subhanahu wataala ya gama Alƙur'ani, babu yadda za a yi mutum ya zunubi ɗaya Allah rubuta masa wato zunubi, wato laifi guda biyu. A'a, in mutum ya laifi ɗaya, laifi ɗaya za a rubuta masa. Amma tare da haka girman laifi ina iya shan bamban dangane da girman lokaci ko girman guri ko kuma girman wanda ya laifin ko kuma wani abu da yake da alaƙa da wayannan. Za mu iya gane wannan in mun ga maganar da Allah ya gaya matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Inda Allah yake faɗa musu cewar, wato bayan ya ce musu ku matan manzan Allah sama ba fa kama kowa kuke ba, sai yake cewa ku matan manzan Allah, wato kaddarawa in zai iya yiwa a ce ku yi, Allah yana jan kunne ne dan a fahimta. An gane ku? Allah ya ce wanda ta zo da wata alfasha bayyananniya sai an ninka mata azaba. Abun nufi tsananin azabar ta sai ya fi wadda ba matar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma wannan shine tsari a addinin musulunci. Duk wanda ya ci gajiyar wani alkhairi, in ya bijire wannan alkhairin, to bala'insa da kuma girman laifinsa a wajen Allah ya fi na wanda bai ci gajiyar wannan alkhairin ba. Wannan shine abin da ya mun fahimta, shine kuma gaskiya, shine adalci, shi ya dace da tsarin Ubangiji da kuma adalcinsa. Amma abun mamaki sai ya zamana muka samu wa'yansu mutane wa'yanda ya isa abun mamaki, mutum i zama ya kai shekaru, shekarun da ya riga Allah ya yanke mar hanzari. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Duk wani abun gargaɗi da Allah yake sa wa ɗan adam da yankan hanzari, in Allah ya ba mutum shekaru masu yawa, ina cimma wannan abun. Amma tare da haka a samu mutum ya ɗaucewar wai ga wani ya ci gajiyar darajar sunan manzan Allah sallallahu alaihi, amma kuma ya rufe idansa akan sharri da Allah wani inda wannan mutum yake aikatawa. Idan tabbas sunan mutum Ahmad, to wannan sunan yana da daraja. Shine ka'idar ko malaman musulunci, malaman hadisi, zaka cewa duk littafin da suka yi na tarajum, in su tashi farawa da Ahmad suke farawa. Saboda me? Saboda albarkar sunan manzan Allah sallama da kuma darajarsa. Saboda haka me suna Ahmad yana da daraja a wajen musulmi, ina da daraja a wajen musulunci, a cikin addinin musulunci. Amma bakin da wannan mai suna Ahmad din ibijirewa Allah, to ya fi kowa zama abin Allah wadai. Saboda haka wannan shine abin da ya wajaba a ce an faɗa akan abin da ya shafi wanda yake da suna Ahmad, wanda mu a yaddanmu da gamsuwarmu ya ci amanar musulmi, ya ci amanar addinin musulunci. Muna kuma roƙon Allah da ya gaggauta nuna masa mummunan sakamakon haka. Saboda haka wannan shine ka'idar musulunci. Ka ci gajiyar suna Ahmad, da suna Ahmad ka zama bijirarre, to la'anar da za ta hau kanka da Allah wadai da tsananin azabar Ubangiji ta fita wanda ba sunansa Ahmad ba. Wannan shine ka'idar addinin musulunci. Amma ba haka kurin mutum saboda ya ci gajiyar wannan sunan ya kuma bijirewa wannan sunan, hasali ma dab yake da ya bijirewa mai wannan sunan in bai riga ya bijire ɗin ba, sannan kuma ya zama a cewa za a bashi kariya da wannan. Alal haƙiƙa wannan cin amanar ilimi ne in ana da'awar ilimi aka yi wannan magana, ko kuma shiga abin da ba a sani ba idan wanda ya wannan maganar jahili ne. Saboda haka muna jan hankalin musulmi da mu sani cewar irin wayannan maganganun na cin amana kada musulmi su saurare su. Tabbas mai suna Ahmad ina daraja, ina da albarka, amma idan yayi abin Allah wadai, Allah wadai ɗinsa tana ninninkawa kamar inda sunansa yake bashi daraja wadda ta fita wani. Da haka mu tsoron Allah ya kwa musulmi, mu sani cewar alal haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa kishi. Allah ya fi kowa kishi. Babu yadda za a abin da ake mana a ƙasan nan a matsayinmu na musulmi, da kuma abin da musulmi suka yi wa wannan tafiyar wannan gwamnatin, sannan kuma a zo a ce wannan abin, mai yin wannan abin kuma za a zo a bashi mafaka bayan ya bijire shi da kansa, ya birma wannan lemar da Allah ya masa.